الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja masu kallon wannan tasha ta Markazin Tarbawi, fatan alkhairi mai yawa a gare mu, tare da fatan da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala in yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ina mana sallama wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya gatanta mu da ita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da wannan shiri wanda insha Allah fatanmu ya dinga zuwa muku a kowace Talata, wato aiki da hankali. Za mu tafi ga abin da ya kamata hankali ya dinga ɗauka yana tunani, wato aikin da ya kamata hankali ya dinga yi. ‘Yan uwa, hankali kamar ido ne, wato in dai ido ya kasance lafiyayye ingantacce, to zai zama babu wani abu da ba zai iya ganinsa ba. Komai ya ga, komai menene ido yana kaiwa gare shi zai tabbatar da menene, zai bambance tsakanin mai kyau da mara kyau, zai bambance tsakanin fari da baƙi. To haka hankali yake in dai hankali ingantacce ne. Don haka ‘yan uwa, hanyar da za mu yi amfani da hankulanmu, na farko mu dubi dukkanin abin da yake cikin duniyar nan. Mun san cewa ba wani ɗaya daga cikin abin da yake duniyar nan wanda ya kasance namu. Ma'ana ba wani abu da yake namu ne, kowane abu da muke gani na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Ni'imomin da muke ciki babu wanda ƙarfinmu da dabararmu ya bamu. Mu san cewar Allah subhanahu wa ta'ala shi ya ƙage su, shi ya yassare mana su. Bayan idan muka yi wannan duba, sai mu girmama wannan ni'ima, mu jinjina wanda ya bada wannan ni'ima, mu girmama ta, mu san cewar ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu muke rayuwa a cikinsu, Allah ya bamu ne free. Don haka sai mu yi tunanin cewar na farko, me muka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu? Ma'ana me muka yi masa ya saka mana da halittar mu? Mun san cewar ba abin da muka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan bayan haka, abin da muke ciki na katafaren ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake riƙe rayuwarmu da su, me muke biya? Nawa muke biyan Allah subhanahu wa ta'ala a kullum ko a kowane second ko a kowane motsi? Nawa muke biyan Allah subhanahu wa ta'ala yake ci gaba da bamu wannan ni'imar? Muna saba masa, da yawan mu wasu suna butulce masa, amma Allah subhanahu wa ta'ala bai tsaya da bamu ni'imomi ba. Da haka yanda mutum zai yi aiki, hankalinsa ya dinga yin aiki saboda ya tsira a duniya da kuma lahira, shine ya ɗauki abu guda, mu ɗauki abu guda ɗaya tak, wato na daga cikin abubuwan da suke wahalar da mu kafin mu same su da ma bayan mun same su. Yanzu kamar misali a rayuwar ɗan adam, musamman mutumin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi a Afirka, mu ɗauki wutar lantarki wadda subhanallahi take wahalar da mu kafin mu same ta da bayan mun same ta. Kamar ta yaya take wahalar da mu kafin mu same ta? Dole wuta mutum ba zai sha ta free ba, dole yana da bill ɗin da zai biya. Idan kuma ya biya ɗin, ba lalle a bashi irin, kamar misali a biya shi iya kuɗin da ya biya ba.
Mutum zai iya biya bill ɗin wata guda, maybe wutar da ya sha bai fi na 2 weeks, 10 days, haka ne zai iya kasancewa. Ko 20 days, da wuya mutum ya biya kuɗin wata ɗaya a bashi wutar wata ɗaya. Haka a cikin wannan yanayin ya riga ya biya, dole ya zo ya ta kokawa. Idan kuma ba wutar, ya ta kokawa da generator, yana ta kokawa da shi, ƙara ta dame shi, subhanallah, ga ɓata guri, ga menene, ga aikin siyan mai man da zai zuba wannan generator. Idan kuma ba haka ba, sai ya fitar da maƙudan kuɗi ya haɗa sola. Kuma bayan ya haɗa sola, duk irin kuɗin da ya fitar ya haɗa, ya bada, ma'ana ya haɗa sola, za a iya bashi warranty cewa 2 years batir zai iya sanyi, after 2 years zai iya canja batir idan dai yana so ya ci gaba da mai amfanuwa da ita. Kuma ita ma solar ƙarfi ƙarfi ne. Akwai wanda dole sai ya fara da kaɗan kaɗan, idan yana so ya ƙara wannan sai ya ƙara wani abu, in yana son ya ƙara wannan sai ya ƙara wani abu. Ko mutum ya fitar da maƙudan kuɗaɗe kuɗaɗe masu yawa tukunna ya haɗa ta. Saboda me yake buƙata da wutar lantarki? Mutum yana buƙatar ya samu haske a lokacin dare, yana buƙatar ya sami iska, saboda ba zai iya, yana ganin ba zai iya rayuwa ba wannan iskar ba. Sannan yana buƙatar ta sanyaya masa wani abu da zai ci ko abin da zai sha ko kuma abin da zai adana na abincinsa kar ya lalace. To ‘yan uwa, idan muka dubi wannan abu guda ɗaya da muke biyansa, kuma da muke biyansa ma ba ma samunsa irin a cikin kwanciyar hankali da jin daɗi, kuma ba ma amfanuwa da shi, ma'ana ba ma iya zagewa mu sakankance mu yi amfani da shi kamar yadda muke, subhanallah, kamar sauran abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu shi free. Wannan abu guda ɗaya, to mu kwatanta da wasu abubuwa kuma wanda za mu ga cewar free ne, me muka taɓa biya? Yanzu idan muka ɗauki hasken rana, tun da gari ya waye haske zai fito, komai kake so za ka yi a cikin hasken nan. Subhanallahi, rana ba za ta tafi ba sai lokacin faɗuwarta. Shi ma tana faɗuwa ne saboda wata hikima dare ya zo. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara a halittarsa. Idan muka duba me muke biyan Allah subhanahu wa ta'ala, wane bill ne a tattare da mu wanda aka yanka, Allah ya yanka mana muke biya na ranar da muke ganin haske? Sannan bayan wannan, iskar da muke ni'imtuwa da ita da kuma oxygen wanda muke shaƙa muke rayuwa, me muke biyan Allah? Mu duba mu gani, idan rashin lafiya ta samu mai rashin lafiya aka kai shi asibiti, hatta oxygen sai ya siya. To wannan wanda muke shaƙa free kullum muna amfani da shi, da iskar da muke ni'imtuwa da ita, me muke biyan Allah subhanahu wa ta'ala, ‘yan uwa? Sannan ƙasar da muke takawa, mu taka ta da ƙafafuwanmu, mu taka ta da abubuwan hawanmu, mota ce, mashin ne, keke ne, doki ne, jaki ne, kowane irin abu, amma da ɗai ba za ta rufta ba. Mu tafi a kan ƙasa duk yanda muke so fetal, duk irin tsawon tafiyar da za mu yi. Me muke biyan Allah subhanahu wa ta'ala? Sannan dare da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana shi hutu, me muka biya Allah subhanahu wa ta'ala? Me kuma muke biyansa? Allah subhanahu wa ta'ala ya saka dare ya zama hutu, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wallahu ja'ala lakum al-layla litaskunu fihi wan nahara mubsira. Akwai hikima, ni'ima ce, alkhairi ne gare mu. To wannan hutu da ake samu, me za ka iya bayarwa idan Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda yake faɗa, in ja'ala alaikum an-nahara sarmadan ila yawmil qiyamah? Me wane ne ya isa ya zo mana da daren da za mu huta a cikin shi? Babu. Sannan daga cikin abin da ni'imomi wanda za mu duba hankalinmu ya kamata ya je ya hango, subhanallahi, ya tato, ya yi tunani akan cewar ni'imomin da muke ciki na Allah subhanahu wa ta'ala wanda suke free. Mu duba mu gani ruwan da yake ɓuɓɓugowa daga sama, daga ƙasa. Mu duba mu gani ranan da Allah subhanahu wa ta'ala, idan Allah ya so ya tsaida dukkanin ruwayen da suke ɓuɓɓugowa ta duniya, sai yaya? Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana, faman ya'tikum bima'in ma'in.
Saboda haka, subhanallahi, wannan ruwa da yake ɓuɓɓugowa, wane ne yake biya? Yanzu kamar misali, duk wanda ya tashi kamar ya yunƙura zai yi borehole, menene nasa? Illa iyaka kawai ya ɗauki ma'aikata, su kuma su je su haƙa. Mai ɓuɓɓugo da ruwan Allah ne subhanahu wataala, shi kuma free ne, ba siya ake ba. Sannan subhanallahi, tsirrai da suke tsirowa daga ƙasa, da waɗanda subhanallahi bishiya take tsirowa, Allah yake samar mana da mi kayan marmari daban-daban. Wata bishiyar ma ba shuka ta aka yi ba, wata Allah subhanahu ta'ala yana nufa kawai subhanallahi a shuka ta fito. Ka shuka abu guda ɗaya, abu da yawa ya fito, ya subhanallahi ya ruɓanya ya ruɓanya. Me muke biyan Allah subhanahu wa ta'ala? To wannan ma fa kenan kaɗan kenan na faɗa, ba a kai ga halittar da take amfanuwa da waɗannan abubuwan ba. Ma'ana yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara halittunmu, ta yadda ɗan adam zai amfani da hasken rana, zai amfani da iska, ma'ana guraren kamar organs, kamar subhana gaɓoɓin da suke amfani da hasken rana, suke amfani da iska, suke amfani da oxygen, suke amfani da dukkanin abubuwan irin da kafar da take ta, ba ma mu kai ga wannan halittar ba. Wanda kowannen sifiri ranar da Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabu mutum da ɗan ƙanƙanin abu, zai san cewar ni'imar da yake ciki a baya ba ƙarama ba ce. To ‘yan uwa, waɗannan tunane-tunane, wannan aiki da hankali ya kamaci dukkanin wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya masa baiwar hankali, nan ya kamata ya nusar da hankalinsa, yana tunanin ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala a tattare da shi, yana tuna, yana ganin ƙimarta, yana jinjina mata, hankalinsa yana aunawa da cewar to yanzu ni'imar nan idan ta kauce, wane ne kuma ya isa ya kawo ta? To da wannan ne mutum kuma zai tafi tunaninsa, sai kuma ya shiga taitayinsa yana tuna lahira. Yanzu kamar misali, bar na mamu misali ɗan kaɗan. Yanzu kamar misali mu a nan inda muke, weather mu kamar muna cikin zafi. Zafi kuma subhanallahi, yanzu zafin da muke ciki zafi ne wanda subhanallahi kusan garinmu kamar Kano yana so ya taka matakin garurukan da suke da sahara. Saboda muna kaiwa 40, 42, ba ƙaramin irin zafi ba ne yanzu muke ciki. To yanzu idan mutum zai tunana yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wannan yanayi, weather ta zafi, Allah yana da hikimar da ya kawo, kuma ɗan lokaci ƙalilan ne zai zo ya wuce. Amma abin da mutum hankali ya kamata ya tunana a duk lokacin da mutum ya ga ranan nan, rana ta ɗau zafi, subhanallah, mutum ya buɗe famfo ya ji kamar ya tafasa ruwa, subhanallah, dare ya yi fanka tana huci, tana hucin zafi, idan kuma ba wuta gari ya yi dindim, subhanallahi, babu iska. Abinda mutum zai tunana, wannan fa a duniya ne, wurin da yake ba mamaki mutane adadi da yawa za su iya kwanciya ya ishe su. Ya tunana a kabari fa babu wani tallafi da Allah subhanahu wa ta'ala zai ba wa ɗan adam. Wallahi al'azimi sai mutum ya tafi da abin da ya nema daga duniya. Kabari maza sun sanya yake, mata kuma ko da ba su taɓa zuwa ba sun ga yadda ake ƙwaƙula kabari ake saka mutum, to suna gani, ma'ana at least dai wani ya taɓa gani a cikin hoto. Yanda kabari yake daidai mutum yake, subhanallahi. Bayan an saka mutum kuma ba wai barinsa za a yi yana shan iska ba, a'a, za a rufe shi, a kuma rufe shi, a kuma rufe shi, halas, shikenan. To mutum ya yi tunani, kai ya yi tunanin a wannan lokacin wai a mace yake, lala lala, rayuwa zai yi, rayuwa ta barzahu. Dama matakan rayuwa guda huɗu ne. Ya gama ta ciki, ya gama ta duniya, yanzu kuma zai je rayuwa ta uku, mataki na uku shine rayuwar barzahu. To mutum ya tunana a lokacin da yake wannan aka kai shi yake wannan matsayin, menene condition ɗinsa? Wane irin yanayi zai samu game da zafi? Sai ya comparing hankalinsa, ya kwatanta da cewar da wannan zafin da muke ciki wanda za mu iya ɗaukar mafifici mu fifita, za mu iya kunna fanka, za mu iya zuwa, za mu iya fita waje, za mu iya zuwa wurare wanda iska take kaɗawa.
Ma'ana mu fita daga cikin gida. To wannan lokacin da mutum ya kai kuma cikin wannan matsayin, ma'ana yana cikin kabari, to wani ne zai fitar da shi? Ba abin da zai fitar da mutum. Wallahi al'azimu, sai ya bi Allah da taƙawa, sai ya bi umarnin Allah, sai ya kaucewa abin da Allah subhanahu wata'ala ya hana. To a wannan lokaci kabari zai zame masa dausayi, zai zame masa ni'ima, zai zame masa hutu, zai zame masa ya huta da hayaniyar duniya, ya huta a kabari. Babu wannan magana weather, a ce sanyi, a ce babu, zai huta ne kafin a tashi alƙiyama. Masu kallon wannan tasha mai albarka, fatan alkhairi mai yawa a gare mu. Insha Allah anan zan bar ku, sai kuma wani shirin da izinin Allah za mu ɗora. A koda yaushe abin da muke fata shine mu dinga aiki da hankulanmu saboda mu samu tsira a duniya. Komai mu dinga a'auna shi. Subhanallah, muna sara muna kallon bakin gatari, ya zama na cewar Allah subhanahu wata'ala za mu sa a gaba, shine abin mi, shine wanda zai ba mu umarni, shine wanda zai hana mu ta hanyar Annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ine mana fatan alkhairi, kuma ina daɗa jaddadawa dukkanin mai tambaya game da abin da bai gane ba, ko wata kalma ko wata magana ko wani lafazi da ne amfani da shi, da fatan zai rubuta tambayar shi, ya aiko da tambayar shi, kuma insha Allahu zan amsa a cikin wannan fili. Fatan ma Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya tabbatar da mu akan bin Annabi mu sallallahu alaihi wasallama da bibiyar dukkanin abin da ya aikata ta hanyar bin umarnin Allah subhanahu wata'ala da gujewa dukkanin abin da Allah subhanahu wata'ala ya hana. Allah ya fahimtar da mu addini, ya ba mu ilimi mai alkhairi mai amfani. Ine mana fatan alkhairi, da fatan duk wanda ya saurari ya kalli wannan shiri zai yi subscribing, saboda a duk lokacin da sabon shiri ya zo za a sanar da shi, kuma zai sanar da 'yan uwa waɗanda suke kusa da waɗanda suke nesa. Allah Ubangiji ya datar da mu, ya sa muna daga cikin 'yan aljanna. Allah ya mana tsari da wuta. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu bi ihsanin ila yawmiddin. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.